Allah Maɗaukaki ya ce, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kuma mun saukar maka da wannan ambato, wato Alƙur'ani, saboda in an ce azzikir yana daga cikin sunayen Alƙur'ani. Min ismihi alkitabu wal qur'anu wadh-dhikru wat tanzil wal furqanu wa min sifatihi al-huda kadha shifa wa rahmatun mau'izatun wa duk wannan siffofi ne da sunayen Alƙur'ani. To Allah ya ce mun saukar maka da wannan Alƙur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, dan ka bayyana wa mutane abin da muka saukar a gare su, wa la'allahum yatafakkarun, domin su yi tunani, domin ko sun yi tafakkuri a cikin al'amari na addinin musulunci, su yi imani, su yarda da shi. Wannan aya tana nuna mana abubuwa kamar haka. Alƙur'ani da aka saukar wa annabi ba kawai an bashi sako ne aka ce kawai ka isar ka yi tafiyanka ba, a'a, an bashi wato daman ya isar, shine at-tabligh, balligh ma unzila ilayk, annabi ya isar, sannan an bashi daman kuma ya yi bayani. To bayanan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa habbansa wajen fassara Qur'ani da ma'anoninsu da abin da take nufi, in ma na aikace ne a yi ta, to wannan shi ake kira hadisai, shi ake kira sunnar Manzon Allah, karantarwar manzon Allah, tun daga zance, aiki, ya zamto ko sifan manzon Allah ko wato halayensa, duk rayuwar manzon Allah gaba ɗaya shine bayanin Qur'ani. Idan kana so ka fahimci Qur'ani da kyau, to ka ɗauki manzon Allah a matsayin madubinka, a matsayin role model, to a nan za ka fahimci Qur'ani. Amma idan ka cire manzon Allah a gefe, to Qur'ani sai dai ka fassara ta da ra'ayinka. Amma shi annabin an ba shi daman yayi bayani. To bayanan da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na wasu ayoyi a cikin Qur'ani da fayyace su, misali sallah, azumi, zakka, wayannan bayanat da annabi yayi, me ke warware su, me ke bata su, ina za mu samo su? A cikin hadisan manzon Allah. To a lokacin da ka ture hadisai gefe, to kamar kana ture bayanan annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Da an ce an saukar maka da Qur'ani ka ba wa mutane, ka isar musu, shikenan. Kai ne yanzu shugaban kasa ko ciyaman na garinku ya rubuta form ko takarda, ya ce to ga wannan form, ga wannan takarda, ka kai wa mutanen garinku, sannan ka musu bayani. Kaga kai already an riga an sanar da kai yanda abun yake. To idan ka zo in ka ce musu ga sako daga shugaban kasa, sai kai tafiyanka, ai baka yi bayani da an ce kai ba. To amma a lokacin da ka ce to wannan form da kuke gani sako ne daga shugaban kasa, ya ce a isar muku, ya ce abu na farko ku rubuta sunanku da shekaru. To kaga yanzu wannan bayanan da kai in kaga an umarce ka kai. To haka annabi an ce an saukar maka da Alkur'ani ka musu bayanin abin da aka saukar musu, yi bayani shi, ka bayyana shi filla filla. To don haka ƴan uwa musulmi, duk wanda yake so ya addinin musulunci da kyau, ya yi riko da Qur'ani wa sunna, kada ka rabe su. Duk inda kake a matsayinka na musulmi, qala Allahu qala rasulu, Allah ya ce, annabi ya ce, wa ati'u Allah wa ati'u rasul, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya. Alkitabu was sunna, littafin Allah, sunnar Manzon Allah, alquran, alhadith, wannan shi aka san musulmai duk duniya, haka musulmai suke. To wannan tana nuna mana akan cewa hadisai suna da wato matsaya a addinin musulunci.